Malam, mijina ya sake ni da cikin wata 2 da yaro mai shekara 2. Tunda muka rabu bai san cin su ko shan su ba. Kawai sai ya zo ya ce in bashi yaron. To malam, da wani hali ne addini ya yarda masa ya karɓi yaran a gurina? Na farko dai laifin wato waliyanki ne. Bai kamata a ce mutum ya saki mace da ciki bayan Allah ta'ala ce Alkur'ani ya ce wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'ana hamlahunna. Allah ya ce idan kuka saki mata suna da ciki, ku ci gaba da ɗaukan nauyinsu har sai sun haife cikin. To da wane dalili mutum zai saki mace da ciki bai ci gaba da ɗaukan nauyinta ba? Sannan in ta haihu kuma Allah ta'ala ya ce ka biya ta kuɗin shayar da yaron. Wa in arda'ana lakum fa'atuhunna ujurahunna. Idan sun shayar muku da yaron, Allah ya ce tunda yanzu ba matarka bace da ta haihu ta gama idda, yanzu nonon da za ta bayar na siyarwa ne. In ya maka ka siya, in bai maka ba wa in ta'asartu fasaturdu lahu ukhra. In ta ce naƙi tuni da ka sake ni, ga jaririn ka nemo mai shayar da shi, Allah ce je ka ka nemo wata ka biya ta ta shayar da shi, ko ita a biya ta ta shayar da shi. Har malaman fiqh suna cewa an zo shayarwar nan a duba kan yaron, a duba bakinsa. In an ga mai tsukakken baki ne yana shan nono da yawa, don haka sai a sa maka kuɗi da yawa, cewa kullum zai sha na 5,000, kullum zai tsotsi na 5,000. So da haka sai a buga 5,000 sau 30 nawa? 150. Duk wata sai ka 150. In kuma aka gaba mai tsotso da yawa ba ne zai sha na 3,000 uku kullum, kaga sai ka biya 90,000 duk wata, sai a buga maka a kalkuleta a baka ka je ka in ko ka ce ba za ka iya biya ba, to je ka ka nemo wata ta zo ta shayar da shi. Ai ba dole sai ta shayar maka da shi ba. Amma karɓe kuma yaro a hannunta tare da baka ɗauki nauyinsa ba, sai a zo a zauna da kai a yi maka lissafi abin duk da ta ci ɗin nan a gidan babanta da wanda ta sha da kuma hayar da ta yi ɗakin da aka bata duk haƙƙinka ne. Sai ka biya babanta kuɗin hayar ɗakin da ya baka mataka ta zauna a ciki. Sannan na biyu ka biya shi kuɗin kunu da koko da madarar da yaro ya sha, duk a yi maka lissafi. Sannan ba za a baka ba. Yawa. Sai ya kai shekarun da shari'a ta amince a baka, domin an baka kai ma wata zaka bawa. Ita ko in ba aure ta yi ba, ba a da iko a karɓa hannu daga hannun mace, yaro a hannun mace, sai in ta yi aure. Shi ma ta yi auren za a duba a cikin danginta akwai wanda ya cancanta ya iya riƙewa. In ba a samu a danginta ba a tartibin da malamai suka jero, to sai a dawo ɓangaren ka. Ashe kaga ƙwace yaro ba abu ne mai sauƙi ba a karama kalla. Da saboda haka waliyanki ya kamata su tsaya su nemo miki haƙƙinki.